الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin saduwa a wannan wuri mai albarka, baitun min buyutillah, Masjidul Ikhlas, da ke nan unguwar Sharaɗa, Kanon Dabo, inda muke gabatar da darasi na karatun Alkur'ani mai girma da kuma koyon tafsirinsa. Ya mana katari karantawa da fahimta a daidai da kuma yin aiki da daidai. Idan ba ku manta ba, muna yin darasi na ƙarshe daga cikin darussa guda uku a cikin Suratul Nahl waɗanda suka yi koyarwa dangane da tauhidi da kuma nau'ukansa. Mun yi karatu akan tauhidul rububiyya, mun yi karatu akan tauhidul asma'i was sifat, sannan a darasin da ya gabata muka yi karatu akan tauhidul uluhiyya ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ilahukum ilahun wahid. To a ƙarshen waɗannan ayoyi guda biyu da muka karanta, akwai kuma wani darasi wanda muka ce za mu keɓe darasinmu na yau domin yin magana a kansa saboda muhimmancinsa. Alaramma, a sake karanta waɗannan ayoyi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واحد. فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
نعم.
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. إنه لا يحب المستكبرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلهكم إله واحد. فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. إنه لا يحب المستكبرين. Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ce, abun bautarku shi ne abun bautan nan guda ɗaya, wato Allah. Alladhina la yu'minuna bil akhirah, sai dai waɗanda ba sa yin imani da lahira, su kam qulubuhum munkiratun, zukatansu suna musu akan kaɗaitar Allah, wahum mustakbirun, kuma su masu girman kai ne akan bauta wa Allah da kuma ƙasƙantar da kai da bauta a gabansa. La jarama anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah ya ce haka ne, tabbas Allah yana sane da abin da suke ɓoyewa da kuma abin da suke bayyanawa. Innahu la yuhibbul mustakbirin. Shi Allah Baya son masu girman kai. To kun ji a cikin ayar farko da aya ta biyu duka Allah ya jingina mugun aikin da ya jawo rushewar addini na waɗannan mutane da har ya sa suka ƙi karɓar gaskiyar cewa Allah ɗaya ne, ya ce saboda su masu girman kai ne. Allah ya ce, "Fallazina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkira." Abinda ya jawo waɗanda suka kafurta suka ƙi yin imani da kaɗaituwar Allah shine saboda wahum mustakbiru, girman kai ne yasa haka. Sai Allah ya ce a ƙarshe, "Innahu la yuhibbul mustakbirin." Allah baya son masu girman kai. To kaga wannan yana nuna haɗari mai girma akan girman kai, wanda shi ya jawo zukatan kafirai suka lalace har ya zama qulubuhum munkira, har ya zama su abin da suke musu a kai shi ne wai a ce Allah ɗaya ne, sannan har su yarda su bauta masa. Sun yi girman kai a hakan, sai zama girman kai ya taso tun daga zuciyarsu, qulubuhum munkira, kuma har ya bayyana a aikace-aikacensu, yadda har ya sa Allah ya ƙi su, ya ce, "Innahu la yuhibbul mustakbirin." To a cikin wannan darasi za mu yi ƙoƙarin sanin shi menene girman kai. Me Allah ya ce akan girman kai? Me Allah ya ce akan masu girman kai? Me manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan girman kai da masu yin sa? Sannan menene sakamakon girman kai? Sannan kuma yaya ake gane mutum yana da girman kai? Sannan kai ma don abun ya zama wa'azi gare ka da ni kaina, ta yaya za mu yi mu raba kanmu da girman kai, mu siffantu da kishiyar girman kan, wato shine ƙasƙantar da kai? Irin wannan darasi muna da buƙatar su a kullum, ko da mun san su muna buƙatar mu riƙa yawan maimaita wa juna faɗakarwa da nasiha a kai, saboda haɗarin da ke cikinsu. Mutum ba zai kushe ba, ta yiwu yana da wannan cutar ta girman kai, shi bai ma san yana da ita ba. Tun tana cin ɗabi'unsa har ta zo ta fara cin imaninsa, har ta zo ta yi nisan da za ta cinye masa addini gaba ɗaya. Za ku ji a cikin karatu da za mu yi a yanzu yadda girman kai ya jawo wa waɗansu asara da ya sa asarar da ba za su taɓa iya maye gurbinta ba, saboda za ta kai su wuta kuma su dawwama a cikinta har abada. Wannan ciwon na girman kai ba ya tsaya ba ne a kan kafirai kaɗai, har cikin musulmi akwai waɗanda suke da cuta ta girman kai. Waɗansunsu sun san suna da ita, amma sun yi nisan da ba za su iya waraka ko su yi wa kansu magani ba. Waɗansu kuma suna da cutar, amma ba su je asibitin da za a fayyace musu cewa suna da cutar ba. Babu kuma wani asibiti da zai iya gaya maka kana da wannan cuta sai asibitin Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, inda ake ba da magungunan cututtukan zuciya. Idan ba ta wannan asibitin ka je ba, duk inda ka je za ka iya ɗauka kai ma mai ba da maganin ne. Ana iya samun kuma mutum shi kansa mai ba da magani ne a waɗansu cututtukan, alhali shi kuma ya kamu da cutar zuciya ta girman kai, wadda ta riga ta afka shi a cikin ramin da ba zai taɓa iya fita daga cikinta ba. Abin da ake nufi da girman kai shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya taƙaita ta'arifinsa a cikin hadisin Abdullahi ibn Mas'ud a cikin Sahihu Muslim, inda ya ce, "Al-kibru batarul haqqi wa ghamtun nas." Ya ce abin da ake nufi da girman kai shine take gaskiya da ƙin gaskiya da kaucewa gaskiya, sa'annan kuma da rena mutane.
Da ƙasƙantar da mutane da kuma wulaƙanta mutane, kana gani ba su isa ba, kai ne ka isa. Waɗannan abubuwa guda biyu, gaskiya ta zo daga sama ka ƙi karɓanta, kai ma ka kai kanka saman, ga kuna daidai da ita, ba za ta hau kanka ba, da kuma kai kuma ka ɗora kanka akan mutane, su kuma su yi ƙasa, ka rena su, ba mai iya sa ka, ba mai iya hana ka, ba mai iya nuna maka ba daidai kai ba. Duk wanda yake da wannan, to ya kamu da cutar girman kai bisa yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta. Amma ga yadda bayanin yake. Shi girman kai, abin da yasa ya zama babban laifi irin wannan shine yana da alaƙa ne da rusa tauhidin da muka karanta na tauhidul rububiyya da kuma tauhidul uluhiyya da kuma ma tauhidul asma'i was sifat. Ubangiji madaukakin sarki shine mai kasaita, shine ya isa, shine ya ɗaukaka, shine ya gawurta, shine wanda ba wanda ya isa ya ce me yasa idan yayi, shine kuma wanda ya isa ya tilasta kowa. Wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Wanda ya cika da wannan shine wanda ya isa da ya zama almutakabbir. To duk wanda ya sa kafarsa a irin wannan takalmin yana ji shi ma ya isa, to yana takara da Allah ne, kuma ya zama abokin hamayya wa Allah akan wannan isar tasa. Idan mutum Allah ya ce da shi ya yi sai ya ƙi yi, wannan kafirci ne. Amma idan ya ƙin saboda ba a isa a sa shi ba ne, to wannan ya fi ƙarfin kafirci, yin takara da Allah ne, saboda Allah ne kaɗai wanda ba a isa a sa shi ba kuma ba a isa a hana shi ba. Amma idan mutum ya ƙi ya bauta wa Allah ne duk da ya ga cewa Allah ya isa, amma ya ƙi, wannan shi ne kafirci tsantsa, amma ba takara da Allah ba ne. Kafiran da suka ƙi su yi biyayya ga Annabi Musa sai suka bi Fir'auna. Sun bi Fir'auna ne saboda waɗansu dalilansu ko rauni. Fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumihi ala khawfin min Fir'aun. Kaga ba su yi imani ba, kuma duka za su tafi wuta. Yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum nar. Kaga mutanen Fir'auna za su shiga wuta. Wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Kafirci tsantsa suka yi, amma shi kuma Fir'auna kafirci ne plus, saboda kafirci ne tare da girman kai. Na fata an gane. Wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bighairi al-haqq. To wannan girman kan nasa sai ya zama yana takara da Allah ne. Shi yasa ma har yake cewa wancan ubangijin kenan, ni kuma ni ne na sama da shi, ana rabbukumul a'la. Me ya kai shi ga wannan girman kai? Idan mutum ya bi na girman kai, zai fitar da shi a musulunci ya kai shi kafirci. Daga kafirci ma zai fitar da shi har ya zama yana takara da Allah irin na Fir'auna. To kaga wannan ya nuna cewa girman wannan al'amarin ya fi ƙarfin abin da za a gani kawai a karanta a wuce. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah qaddasallahu ruhahu a cikin Al'ubudiyya yake cewa al-kibru yunafi haqiqatal ubudiyya. Shi girman kai yana kishiyantar asalin zaman ka bawa ne, yana nema ya nuna baka isa ka zama bawa ba ne, kai ma wani ƙaramin ubangiji ne. Domin ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, Ubangiji ya ce, al'azamatu izari wal kibriya ridai. Ya ce nuna girma da isa wannan gyattona ne. Ya ce nuna girma da ƙasaita shi kuma wannan mayafina ne. Faman na za'ani wahidan minhuma azabtuhu. Duk wanda ya yi takara da ni a cikin waɗannan abubuwa guda biyu, da al'azamatu da alkibriya'u, ya ce wannan dole sai na masa azaba. Hadisi ne Da yake cikin Sahihu Muslim. Ya ce don haka nuna isa da ƙasaita da nuna girman kai, waɗannan siffofin Allah ne. To kana neman kai ma za ka sa wa kanka wannan rigar, to ka shiga cikin kaucewa tauhidul asma'i was sifat. Sunan Allah ne, huwa Allahul khaliq wa huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, alimul ghaibi wa huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, al-malik, al-quddus, as-salam, al-mu'min, al-muhaimin, al-aziz, al-jabbar, mene? Al-mutakabbir. Wanda ya isa kuma ya isa ya nuna isa. To duk wanda ya isa yake ji a ransa kuma yake so ya nuna isa, to yana takara da Allah ne. Allah kuma kaɗai shine al-mutakabbir. Kaga wanda duk yake da girman kai ya zama yana takara da Allah ne akan wannan sunan. Allah zai bar shi? Duk wanda yake ji cewa shi ya ƙasaita, ya isa har a cikin ransa, ta yadda ba za a iya sa shi ba sai dai shi ya sa, ba za a iya hana shi ba sai dai shi ya hana, wannan shine alkibriya'u. To wannan kuma siffa ce ta Allah. Mutum zai gwada ya siffantu da wannan, Allah ya bar shi? Ba zai bar shi ba. Shi ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda nisantar da kansa da wannan siffar ta girman kai, Allah bai taɓa yin halitta mai ƙasƙantar da kai irinsa ba. Saboda ai yawan ƙasƙantar da kanka ba a auna shi da kai kanka, sai dai a auna da matsayinka, kai ɗin waye. Idan dama kai ƙasƙantacce ne sai kake da ƙasƙantar da kai, ai ba wani sabon abu ka zo da shi ba, dama baka da abun nunawa. Amma ka ƙasaita, amma sai ka nuna kai ba kowa ba ne. Wannan shine at-tawadu. Akwai wanda ya ƙasaita irin manzan Allah? Akwai haɗaɗɗe irin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama? Duk duniya tana yabonsa. In ya shiga gidansa a yabe shi, in ya fito a yabe shi, mala'iku a sama su yabe shi, aljanu su yabe shi, tsuntsaye a sama su yabe shi, har Allah ya sa masa suna Muhammad, alladhi kathura lahu hamdul hamidina marratan ba'da ukhra, wanda ba za a gushe ba ana yabonsa har ƙarshen duniya. Shi yasa Allah ce wa rafa'na laka dhikrak, mun ɗaukaka ambatonka, kafi popularity sama da kowa a duniya. Amma duk da haka ya fi kowa ƙasƙantar da kai. Abinda ba ka tsammani talaka zai yi, manzon Allah sallallahu alaihi zai yi. Abinda ba ka tsammani almajiri gaban malaminsa zai yi, manzon Allah sallallahu alaihi zai yi iya ƙasa da haka. Duk abinda ake kira tawadu, ƙasƙantar da kai, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine tutar nuna alamarsa. Ya kai yadda in yana zaune cikin sahabbai, in baƙo ya zo baya gane wane ne annabin, sai dai a nuna masa. Baya zama a sama da su, baya ware kansa in za a ci abinci, baya yin wani abun da zai sa ka ce shi ne wane, sai dai an nuna maka. Lokacin da suka yi hijira suka shigo Madina, ai waɗanda ba su san shi ba sun ɗauka Abubakar ne, sai aka yi kan Abubakar, sai ce ai gashi a can, sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk inda aka samu wani mawqif, wani wurin da zai nuna alamar da za ta sa mutane su kwarzanta shi, sai ya nuna musu kar su yadda su yi haka. Idan aka fara masa kirari sai ce dakata, ƙulu Abdullahi wa rasuluhu, ka ce bawan Allah, ka ce manzon Allah, sai ka tsaya a nan. Sannan duk inda ya yi wani abun da zai sa a yaba masa, sai ya yi ƙoƙarin cire yabon, sai ya mai da shi ga Ubangiji, shi ba zai da ya karɓi yabon ba. Ranar da Allah ya bashi ɗaukaka, da ya cika masa alkawarinsa, innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad, na maka alkawarin zaka dawo nan garin kuma zaka samu ɗaukaka. Allah ya dawo da shi Makka, ya samu ɗaukaka, kowa ya koma ƙarƙashinsa, ana roƙonsa, suna waɗannan mutanen da da suke neman ransa, yanzu sun dukkansu an kawo su gabansa, sun yi kneel down, suna neman afuwa. In ya ga dama ya kashe, in ya ga dama ya bar su, duk sai abin da ya ga dama, kuma Allah ya bashi dama, duk abin da ya yi daidai. Amma yana tafiya akan raƙuminsa, sai ya sunkuyar da kansa a ƙasa, saboda kar wani ya gan shi ma yana wani abu ya ɗauka cewa yana ji a ransa cewa ya ci nasara. Sai ya dukar da kansa a ƙasa yana nuna nasarar ta Allah ce ba tasa ba ce. Duk inda girman kai yake, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi nesa da shi. To idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya bashi isar bai nuna isar ba, kai waye da zaka nuna isa?
Wannan dalilin yasa a cikin Alƙur'ani Allah yake nuna mana cewa duk waɗanda suka yi kafirci a baya, wannan girman kan shi ya jawo suka kafirta. Sannan Allah ya riƙa gaya mana irin azabar da ya riƙa musu. Duk wani wulaƙanci da kaje Allah ya yi wa mutanen da suka kafirta, sanadiyarsa kafircin da suka yi saboda girman kai ne nuna musu ba su isa ba, shi kaɗai ne mai isa ya nuna girma. Kai ba ma haka ba, farkon sabon Allah a duniya kaf girman kai ne ya jawo shi. Halittu suna matsayin masu risinawa ga Allah, ba a fara samun wani ya zo ya nuna Allah ya ce ya yi ya ƙi ba sai Iblis, sakamakon girman kai. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Saboda me? Wastakbara. Sai Iblis ne kaɗai ya ƙi yayi sujada da Allah ya ce a yi. Wastakbara, saboda ya yi girman kai ne. Wa kana minal kafirin, sai ya zama cikin kafirai. Shi yasa Allah sai ya tambaye shi ya ce, saboda ya bashi dama, ya ce da shi, Iblis, me yasa ba kai sujada nan ba? Astakbarta, girman kai kai ne kam am kunta minal alin, ko ka zama cikin masu ɗaukaka ne da kake ji kai baka isa a saka ba? Sai Iblis ya nuna da gaske cewa yayi girman kan ne ya jawo. Sai ce ana khairun minhu, ni na fi shi, ya za a kaskantar da ni a mai da ni ƙasa, shi kuma a ɗaga shi sama? Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha. Nan ba abin girman kai. Don haka ka fita a cikin sama, ka je can duniya cikin waɗanda suke iya girman kai. Ka je can, idan kun gama girman kanku can nakan bari sai kun gama, akwai ranar da za ku dawo in yi hisabi. Amma a nan ba wanda ya isa ya saba mu, in ce a yi kuma ya ce ba zai yi ba. Sai Allah ya kore shi sakamakon girman kansa. Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin Annabi Nuhu alaihi salam. Ya ce girman kai ne ya jawo mutanensa suka ƙi su yi imani da shi, kuma girman kan ya sa Allah madaukakin sarki ya musu azaba. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru sami wastakbaru istikbara. Da shi ya cika aya. Sun yi girman kai iya nuna girman kai. Annabi Hudu alaihi salam ya yi ta wa'azi wa mutanensa, abin da ya hana su su yi imani girman kai. Fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaq wa qalu man ashaddu minna quwwa. Allah ya ce adawa cewa suka yi waye ya fi mu ƙarfi, saboda sun yi girman kai, suna gani sun fi kowa, don haka ba wanda ya isa sa su ko ya hana su. Mutanen Annabi Salihu alaihi salam da mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam, duka Allah yana siffanta su da cewa girman kai suka yi. Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi, mutanen da suka yi girman kai daga cikin mutanensa. Wannan ne yasa Fir'auna, kamar yadda muka faɗa, Allah madaukakin sarki ya ce wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bighairi al-haqq wa dhannu annahum ilaina la yurja'un. Sun ɗauka ba za su dawo ba. Fa akhadnahu wa junudahu, sai muka kama su, muka kama shi da shi da rundunoninsa. Fa nabadnahum fil yam. Allah ya ce sai muka dulmuyar da su a cikin ruwa. Yana ji yana gani da girman, sai gashi cikin mafi sauƙin halittun Allah da ka sani shine ruwa, shine zaka sarrafa shi yadda kake so. Amma sai gashi shi ma ya gagare shi, haka Allah ya dulmuya shi a cikin ruwan. Shi yasa girman kai yake jawo fushin Allah. Cikin abin da yake jawowa Allah ya fushi da mutum, ta yadda Allah ba zai sake sauraronsa ba, kuma ba zai sake kawo wata buƙata Allah ya maɗaukakin sarki ya biya masa ba, tunda yana ji ya isa, shine idan yana da girman kai. Haka Allah ya ce ilahukum ilahun wahid falladhina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun la jarama anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu la yuhibbul mustakbirin. Allah baya son masu girman kai.
Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Duk mai nuna isa da kasaita, mai nuna alfahari, Allah baya son sa. Sannan girman kai yana jawowa Allah ya toshe zuciyar mutum ta yadda ko da daga baya gaskiyar ta zo yana so ya karɓe ta, Allah ba zai ba shi dama ba. Idan mutum ya yi girman kai wa Allah a farko, to ukubarsa tana iya zama sai Allah ya hana shi nan gaba, ko da akwai damar shi ba zai samu damar ba. Ai akwai wanda za a masa wa'azi yana kafiri, a sake masa wa'azi yana kafiri, sai yayi ƙarshen yayi kusa ya mutu, sai Allah ya bashi dama sai ya karɓi musulunci. Haka ne? Mai girman kai in ya ki karɓar musulunci saboda girman kai ne, to sai Allah ya toshe zuciyar, sai ya zama har ya mutu ba zai taɓa karɓa ba. Ta yi wani ya ƙi karɓar musulunci saboda taurin kai. Taurin kai daban, girman kai daban. Taurin kai shi ba ka jin cewa wai ka isa, ba a isa a saka ko a hana ka ba. Taurin kai shine kana da wani abu naka na rayuwa da kake gani wannan din ya fi maka akan wancan, sai ya zama ka ƙe ƙasa ƙasa ka ƙi yarda. Daga baya kuma sai Allah ya iya baka dama sai ka gane amfanin wancan. Shine taurin kai. Amma girman kai shine kana ji wannan abun kai kafi ƙarfinsa ne. To wanda yake da irin wannan, Allah ya ce zai toshe masa kwakwalwarsa yadda daga baya ba zai taɓa samun karɓar shari'a ba. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Allah ce zan kautar da ayoyina daga kan dukkan mutanen da suke da girman kai ba tare da dalili ba, ba tare da haƙƙi ba. Sannan kuma girman kai yana jawo a shiga wuta. Allah ya ce makomar dukkan masu girman kai ita ce wuta. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar, za a ce da su azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna 'adhab al-hun bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighayri al-haqqi wa bima kuntum tafsukun. Allah ya ce a ranar da za a baje kolin kafirai a bakin wuta, za a yi musu jawabi na tozarci da wulakanci kafin su shiga wuta, sai a ce da su azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, duk kayan daɗin ku kun gama cinyewa a duniya. Idan akwai wani abun da Allah ya rubuta muku na daɗi, to gaba ɗaya ya ƙare, kun cinye shi a duniya. Falyawma tujzauna azabal hun, yau za a nuna muku azabar wulakanci. Ba ku ne manya ba, ba ku ne masu isa ba, to yau ne za a nuna muku ba ku isa ba. Bima kuntum tastakbiruna fil ard, girman kan da kuka yi a ban ƙasa shi ya jawo za a yi muku wannan. Shi yasa mafi munin azaba da Allah zai yi wa mutum a cikin waɗanda za a musu azaba su ne waɗanda za a musu azabar ta wuta, sannan kuma a musu azaba ta wulaƙanci. Akwai azabu jahannam, akwai kuma azabun muhin, wato azabar da za ta wulaƙanta mutum, azabar da za ta sa a yi wa mutum abin da za ka ga kamar ba ɗan adam ba ake masa haka, to saboda ya nuna ya isa ne. Shine azabar da za a riƙa yi wa mutum kuma ana gaya masa baƙar magana, ana ƙona shi kuma ana ce masa zuk innaka antal azizul karim, ana ƙona shi kuma ana ce masa ka ɗanɗana mana, ba ku ne manya ba, ka ɗanɗani irin na manya, ai kai ne wane, kai ne maɗaukaki, ya kai maɗaukaki, ga irin naku, sai a kwara masa. Sauran ana musu azaba suna ihu, amma shi kuma ana masa azaba kuma ana wulaƙanta shi, ana tozarta shi. Sannan yana daga cikin hukubar mai girman kai, za ta sa za a haramta masa aljanna kwata-kwata, har abada ba zai shige ta ba. Wanda duk daga cikin laifukansa akwai girman kai, girman kan da shine sanadiyar kafircinsa, to wannan har abada ba zai shiga aljanna ba. Innal ladina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama wa la yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamalu fi sammi al-khiyat wa kadhalika najzi al-mujrimin. Allah ya ce waɗanda suka Ƙaryata ayoyinmu kuma suka yi girman kai akan hakan. Allah ya su shiga aljanna, sai a jira ranar ta zo. Wa kadhalika najzil mujrimin. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa sun razanar da mutane akan girman kai. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kare yadda gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Duk wanda yake da gwargwadon ƙwayar zarra, gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai, ba zai shiga aljanna ba. Wannan hadisi fa abin tsoro ne. Ƙwayan zarra, komin ƙarancin girman kanka, Allah ba zai baka aljanna ba. Saboda duk waɗanda suke cikin aljanna ba mai girman kai ko mutum ɗaya. Sai wani ya ce, ya Rasulallah, wannan hadisi akwai abin tsoro. Ya ce, ni mutum ne mai son kwalliya, mai son sa sabon tufafi, mai son sa sabon takalmi, mai son yin kwalliya da kwalisa. Shin wannan ma yana daga cikin girman kai ne? Innar rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasana. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inna Allah jamil yuhibbul jamal. Wannan ai ado ne, Allah kuma mai kyau ne, yana son kyau. Alkibir, ya ce bari ka ji menene ake nufi da girman kai. Sai ce da shi, batarul haqqi wa ghamtun nas. Kin gaskiya da rena mutane. Idan wannan adon naka da kake faɗa yana sa ka ki gaskiya ko yana sa ka rena mutane, to ka shiga ciki. Amma idan adonka da son sa sabbin kayanka bai sa maka wannan ba, to baka ciki. Kuma ko da wani irin kaya kake sawa ma mai muni, in dai kana da wannan, to kai mai girman kai ne. Don haka ba kayan jikinka ke nuna girman kanka ba, a'a, menene a zuciyarka dangane da yadda ka ɗauki mutane? Sannan menene a zuciyarka game da yadda ka ɗauki kanka? Yadda ka ɗauki kanka shi zai jawo maka batarul haq, shine ka ki gaskiya saboda kai baka isa ba. Yadda ka ɗauki sauran mutane kuma shi zai jawo maka girman kai, saboda ka ɗauka su duka makaskanta ne. Don haka kaskantar da mutane da rena su, da kuma kai kuma ɗaukaka kanka ta yadda kai ba za ka iya karɓar gaskiya ba, wannan shi ake nufi da girman kai. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, Allah ya rahama gare su. Hadisin Haritha ibn Wahab al-Khuzai, Allah ya kare yarda gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ala ukhbirukum bi ahli al-janna? Shin bazan gaya muku su wane ne yan aljanna ba in kuna so ku gane yaya suke? Kullu da'ifin mutada'ifin law aqsama ala Allah la abarra. Duk mutum makaskanci da aka rena shi, da kuma wanda shi ya kaskantar da kansa ko da shi ba makaskancin bane, irin mutumin da inda zai yi rantsuwa a madadin Allah sai Allah ya barrantar da rantsuwarsa, ce wannan shine asalin dan aljanna. Ala ukhbirukum bi ahlin nar? Shi ko in ba ku labari yaya dan wuta yake, wanda daga ka gan shi ka ga asalin definition din dan wuta? Yace kullu utullin jawabin mutakabbir. Duk mutum mai nuna isa, duk mutum mai kaushin hali, duk mutum mai girman kai, wannan shine asalin ma'anar dan wuta. Al-Imam Tabarani, Allah ya masa rahama, ya rawaito hadisin da Albani ya inganta shi cikin Aljami'u Saghir daga Suraqah ibn Malik. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maimaita irin wancan hadisi, ya ce, ya Suraqa, ala ukhbiruka bi ahli aljannati wa ahli an-nar? Shi ko in gaya maka yaya yan wuta suke, yaya yan aljanna suke? Sai maimaita irin wannan. Duk wanda ka gan shi alamar makaskanci, da wanda ka gan shi mai nuna isa, to wanda aka kaskantar aka rena shi ne dan aljanna, wanda shi kuma yake ji ya isa shi kuma shi ne dan wuta. Hadisin cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ihtajjatin nar wal janna. An yi debate tsakanin wuta da aljanna.
Kowace tana bayani akan kanta yaya take. Sai wuta take cewa yadkhuluni jabbaruna wal mutakabbirun. Sai ni wuta, matattarar masu nuna isa da kasaita kuma masu girman kai, ni na ajiye gidansu, makomarsu. Aljanna kuma ta ce yadkhuluni du'afa wal masakin, ni kuma makaskanta da talakawa ni ne, wato ni ce asalin gidan zamansu. Hadisin da Imamu Tirmidhi ya rawaito, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce yuhsharul mutakabbiruna yawmal qiyamati amsal adh-dhurr. Ranar kiyama ay amsal adh-dharr, ay adh-dhurr. Ranar kiyama za a tayar da masu girman kai kamar yadda kake ganin wato yar ƙwaya, kamar yadda kake ganin ƙwayar hatsi, haka mutum zai tashi ranar kiyama. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi suwarin rijal, cikakkiyar halittar ɗan adam take, amma Allah ya mai da shi ƙarami kamar kiyashi. Yaghshahum dhullu min kulli makan, kaskanci ya lulluɓe su ta ko ta ina. Mutane suna ganin su, suna hango su, ya ka zama kamar haka? Su wane da wane, su wane da wane, Allah mai da su makaskanta ta yadda za a iya tattake su a filin kiyama. Fayusaquna ila sijinin fi jahannama yuqalu lahu Bulas. Sai a kora su zuwa wani kurkuku da Allah ya tanadar a cikin jahannama, sunan kurkukun Bulas, inda za a ajiye masu girman kai. Ma'anar Bulas daga al-iblas ne, shine mutum ya ma fidda rai cewa zai fita a nan. Wani kurkuku ne da in ka riga ka shiga, kai kanka kana ji cewa ka samu gidan zama ba ranar fita, ta yadda in aka sa ka a nan to ɗaure rai da rai ne. A nan za a jefa su kuma a cikin wuta. Ko da za a balle kurkukun ka fita ba, a cikin wuta take, to a cikin wuta, amma kuma a kurkukun cikin wutar shine inda Allah zai jefa masu ji da girman kai. Sannan kuma za a rinka tattaro dukkan mugunya da ɗiwa da ƙazanta da waste ɗin ‘yan wutar dukan aka riƙa tarawa, zai rinka gangarowa yana shigowa cikin wannan kurkukun. Shine abin da za a rinka ciyar da su da shi. Allah ka tsare mu.
Amin.
Al-Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Jabir dan Abdullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ba ni ba mai girman kai. Ya ce inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyamati ahasinukum akhlaqa. Waɗanda zan fi ƙaunar su kuma waɗanda za su fi zama su samu wuri kusa da ni su zauna a ranar kiyama su ne waɗanda suke da kyawawan ɗabi'u. Sai ce wa inna abghadakum ilayya, waɗanda na fi ƙinsu daga cikinku, wa ab'adakum minni majlisan yawmal qiyama, kuma waɗanda za su yi nesa nesa da ni a ranar kiyama, athartharun wal mutashaddiqun wal mutafaiqihun. Yace shine da athartharun, masu yawan surutu, al mutashaddiqun, masu yawan cakwaikwaiwa, al mutafaiqihun, masu yawan ji da isa da girman kai. Ma'anar athartharun su ne masu yawan magana da surutu ba yankewa, ya faɗi alheri, ya faɗi sharri, ya manta da falyaqul khairan aw liyasmut. Almutashaddiqun su ne masu cakwai, kowane abu sai sun sa baki a ciki, komi sai sun yi comment, da mai kyau da mara kyau sai ka ji su. Su ne ƙarshe in an gama, su ne wanda a ƙarshe za su yi magana, su suka fara kuma da su za a ƙare. Su ne almutashaddiqun. Sai kuma masu girman kai, ce waɗannan na tsane su, ba na son su, kuma ba za su taɓa zuwa kusa da ni ba a ranar kiyama, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Magabata na ƙwarai, za ka ji daga cikin ladabin da suke karantar da almajiransu, cikin abin da mu yanzu za mu gada, shine suna yawan tsawatarwa wa mutane da almajiransu akan ka guji girman kai, ka guji nuna ka isa.
Ka guji nuna cewa kai wani ne. Al-Imam al-Baihaqi cikin Shu'abul Iman ya ruwaito daga Hatimul Asam yana cewa asalin sabon Allah, tushen abubuwa guda uku ne, su ne fundamentals ɗin sabon Allah. Duk wani sabon Allah yana bin ƙarƙashin waɗannan ne. Tushen sabon Allah a duniya guda uku ne, ce da girman kai, da hasada, da kwaɗayi. Waɗannan su ne tushen kowane laifi a duniya. Duk abin da kaga mutum ya yi mummuna, to ko dai girman kai ne ya sa shi, ko hasada ce ta sa shi, ko kwaɗayi ne ya sa shi. Sai ce kuma da su aka fara saɓawa Allah. Iblis shi ya fara saɓawa Allah saboda aba wastakbara. Annabi Adam, wa asa Adamu rabbahu fagawa, shi yayi laifi na biyu ta hanyar kwaɗayi. An ce da shi hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, sai ya yarda da abin da shedan ya ce masa saboda yana kwaɗayin ya samu abin da Iblis ya gaya masa. Wannan kwaɗayin sai ya zurma shi, sai ya jawo masa sanadiyar da ya rasa aljanna gaba ɗayanta. Shi yasa duk wanda yake wani sabo na shahawat, ai kwaɗayi ya sa shi. Sha'awar rai da abin da mutum ya ci haram, ya yi duk abin da mutum zai iya lalumowa na haram don ya ji daɗi, wannan ai duka kwaɗayi ya jawo masa. Sai kuma hasada, shi ne abin da zai sa a sanadiyar wane kar ya zama kaza ka kashe shi, a sanadiyar kuɗin wane don ka kwata ka kashe shi. Duk abin da kaga an yi kisan kai galibi hasada ce ta jawo. Duk abin da kaga an yi sata, hasada ce ta jawo. Sai kuma kwaɗayi. To shine yake cewa tushen laifuka a duniya waɗannan abubuwa guda uku. To girman kai shine na farko. Ibnu Abi Dunya a cikin littafinsa At-Tawadu wal Khumul ya rawaito daga Al-Ahnaf ibn Qais yana cewa ajaban libni Adam yatakabbaru wa qad kharaja min majra al-bawl marratayn. Ce abun mamaki ne ma akan dan adam idan yana da hankali ya auna kansa ya ga daga ina ya fito. Ai bai kamata dan adam ya girman kai ba. Yace wanda ya fito daga mafitar fitsari sau biyu, ci ai baka da wani abin da zaka yi girman kai akai. Al-Hasan al-Basri yake cewa inna aqwaman ja'alu kibra fi qulubihim wa tawadu'a fi thiyabihim. Akwai mutanen da ya ce ba ana gane mutum yana da girman kai ko bai da girman kai daga yanayin tufafinsa ba ne, a cikin zuciya ne. Akwai wanda girman kan yana cikin zuciya amma yana kaskantar da kai kuma a tufafinsa. Akwai wanda shi ba kowa ba ne ba, bai da komi, amma girman kai a cikin zuciyarsa ya isa. Ai kaga wanda ya fi kowa ma muni, gara ma wanda yake da abun girman kan yayi girman kan da shi ya dan dana, amma kai baka da komi kuma sai girman kai da isa, isar banza. Baka ci a nan ba can ma ba za a yi da kai ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim ya nakalto daga Abu Usman an-Naisaburi yana cewa ma taraka ahadun shay'an min as-sunnati, ma taraka ahadun shay'an min as-sunnati illa li kibrin fi nafsi. Duk wanda za a ga masa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙi karɓa, ce girman kai ne. Amma in dai kana gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa kuma ya fi ƙarfin ka, ai ana ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka hakura da naka. Yace amma duk wanda yake ji za a kawo hadisi sai ya ɗora maganar wani, to ai girman kai ne da yasa yake gani manzon Allah bai isa ya sa shi ba. Ai ba sai ka gaya mana ba ne, kin karɓar hadisin ka shi yake nuna mana cewa kana da girman kai. Wani daga cikin sarakuna da ake ce masa Al-Muhallab ibnu Abi Sufra ya fito yana ji da kasaita, sai ya wuce gaban babban malamin da Malik ibn Dinar. Yana tafiya ana raka shi, ana masa take, ana masa kirari, yana wata irin tafiya ta kasaita, ya isa a cikin sarauta da mulki. Kasan wannan abar malam idan ta taba masu ita, in ka ga mutum kawai yana tafiya, kai kanka shi kansa za ka iya auna masa me yake ji yanzu a ransa. Musamman abubuwa guda uku: da kirari, Irin na fadawa a gaban sarki, da jiniya irin ta escort a gaban 'yan siyasa masu mulki, da kuma irin kabbarorin nan irin naku a gaban malamai. Wallahi da gaske. Duk wanda bai yi hankali ba, irin wannan abin sai ya sa wa mutum girman kai. Saboda akwai malamin da ya san ƙarya yake yi kuma ana masa kabbara kuma yana ƙarawa. Akwai malamin da ya san abin da yake faɗa ba daidai ba ne, amma shi duk in ya yi magana sai an ce Allahu Akbar. Akwai malamin da in ba yi Allahu Akbar ɗin ba sai ya ƙirƙiro abin da dole sai an ce, saboda Allahu Akbar ɗin a daidai lokacin da ake faɗa ba ana girmama Allah ba ne, ana girmama shi ne shi, saboda abin da ya faɗa ne yake nuna ajinsa. Don haka sai ya so a faɗa, domin in ba a faɗa ba kamar ba a ji daɗi ba ne. Kaga yanzu Allahu Akbar ɗin ba Allahu ne akbar ba, shine akbar ɗin. Ina fata ku gane haɗarin da yake cikin wannan. Haka kuma masu mulki, a lokacin da suke jin cewa suna cikin takama da mulkinsu, irin wannan abin shine ma'anan alkibir ko alkibriya ko alistikbar. To shine wannan sarkin ya fito yana cikin irin wannan, sai Malik ibn Dinar ya gan shi ya ce, "Amma alimta annaha mishiyatun yakrahuha Allahu illa baina saffain?" Ce ranka ya daɗe, ce wannan tafiyar da kake yi din, shin ko baka sani ba ne cewa Allah baya son ta? Allah baya so a yi irin wannan tafiya sai idan a wurin jihadi ne, don ka nuna wa kafirai ƙarfin musulunci, amma ba ƙarfin kanka a cikin musulmi kana nuna mana. Me za ka nuna mana? Sai Almuhallab ya ce masa, "Amma ta'rifu, baka san ni waye ba ne kai?" Ya taɓa malam. Sai malam ce masa, "Bala, na san kamar ƙwarai da gaske." Ya ce, "Kai ɗin nan ne awwaluka nutfatun madira wa akhiruka jifatun qadira wa anta fi ma baina zalika tahmilu al'adra." Kai ɗin nan ne wanda farkonka ƙazamin ruwan maniyi ne, wanda in ya taɓa mutum ma baya so a gani. Kai ne wanda ƙarshenka zai zama mushe mai wari, dole sai an binne ka don kar ka wa mutane wari. Kai ne kuma wanda a yanzu haka a tsakiyarka akwai ƙazanta, inda za a buɗe ba za ka so a buɗe a gani ba, kuma yanzu haka ka fito da shi kana tafiya. Sai ce, "Ƙwarai da gaske, lalle ka sani." A gaskiya guda ɗaya ce. To akan me za ka girman kai? Allah ya tsare mu. Girman kai ya kasu kashi uku kamar yadda Ibn Hajar al-Haytami yake faɗa a cikin Kitabuz Zawajir. Ya ce girman kai wa Allah shine kashi na farko. Irin girman kan kafirai kenan, irin wanda Iblis ya yi, irin wanda Fir'auna ya yi da sauransu. Girman kai kashi na biyu shine girman kai wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, irin wanda su Abu Jahal da ƴan uwansa suka yi, suke cewa, "A basharan minna wahidan nattabi'uhu?" Yanzu mutum ɗaya kawai ya tashi, kawai sai mu tashi mu bi shi. Irin wanda annabawa mutanensu suka rinka ce da shi, "Ma naraka illa basharan mithlana," kai ma fa mutum ne. "Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiyar ra'i." Mutane makaskanta mun ga su suke bin ka, da a ce manyan mutane haɗaɗɗu ne suke tare da kai, da sai a ce abin kirki ne. Wannan ai girman kai ne ya jawo. Sai kuma girman kai wa mutane. Waɗannan yadda kake ji a matakansu, kowanne daga ciki yana da haɗari, amma mafi girma shine girman kai wa Allah. Shine a jawo maka aya ka ji cewa ba isa a ce maka Allah ya ce. A ce da kai kana cikin wani abu sai a ce, "Wane, ka ji tsoron Allah." Sai ga mutum ransa ya ɓaci, ya za ka ce ji tsoron Allah? Wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izza. Daidai lokacin da aka ce ka ji tsoron Allah, shi kuma sai ji ya zama wani. Ta ina za ka zama wani an ce Allah? To ai lokacin da ya kamata kuma ka risina, ko ma ba za ka bari ba, ya kamata ka yi ladabi. To wannan shine girman kai wa Allah. Sai girman kai wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana wani abu a ce manzan Allah ya hana, to ya kamata ka yi ladabi ko ba za ka daina ba. Sai zama ba girman kai a ciki, sai dai taurin kai. Ina fata ana fahimta. Sai kuma girman kai wa sauran mutane. Me yake jawo girman kai?
Abubuwan da suke jawo girman kai, na farko kafirci da kuma raunin imani. Idan mutum yana da raunin imani, ko da musulmi ne, to yana iya zama dalilin da zai zama mai girman kai, ballantana kuma ma wanda bai da imani. Wani sarki da ake ce masa Jabala ibn al-Aiha, sarki ne daga Ghassan, sai ya musulunta, sai ya shigo Dimashq, sai ya zo kasuwa tare da jama'arsa. Irin shi baƙo ne, ya zo da jama'arsa sun musulunta, amma shi ma fa sarki ne da matsayinsa. To yana cikin tafiya, yana cikin tafiya, lokacin Umar ɗan Khattab shine khalifa, sai ya taka wani talaka a kasuwa, kuma talakan ya gane da gangan ya taka shi. Ka san wasu mutanen akwai zafi. Yana taka shi sai tashi sai ya gaura masa mari. Irin mutanen ƙauyen nan ne da ba sa wasa da na ruwansa da wani babban rigar ka. Ya ce, "Ka taka ni fa." Ya ga bai nuna wani abu, sai tashi gaura masa mari. Fadawa suka rirriƙe shi, sai aka ce, "A ai nan akwai doka da oda, ba za a yi, sai dai a je gaban gwamna." An fahimta? Gwamnan kuma shine Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Sai aka je wajensa. Sai, "Ni ne wanda na musuluntan nan." "Eh, lallai. Ni ne kuma sarkin kazan nan." Ce, "Ga wannan talakan banzan ya mare ni." Sai ce, "A to tashi ka rama." Ce, "Rama? Ko dai a kulle masa kai." Aka ce, "A ai mu a musulunci ai alƙawari ne, abin da kai shine za a ma. Ai marin ka kawai yayi, da kai da shi ko duka mutane ne ai. Don haka sai dai ka tashi ka rama, abin da yi ba daidai ba ne. Don haka yanzu abin da za a yi shine ka rama marinka." Ya ce, "A wallahi wannan ya kasa." Sai ya ce, "To a yanke hannun, hannun da ya mare ni bai kamata ya ci gaba da zama ba." Ya ce, "A wannan kuma sata ke, amma marin ka kan bai kai a yanke hannu ba." Sai ce ya fasa musulunci, sai ya ridda, ya koma Kirista. Tsabar girman kai ne da yake ji shi ba a isa a yi hukuncin musulunci a kansa ba. Ina fata ana fahimta. Duk wanda ya ga hukuncin musulunci ya kasa ma irinsa, wannan ba shi ne girman kan ba? To irin wannan yana iya sa mutum ya ma bar musulunci. Gara wancan ma ya faɗi nasa akan wanda ya zauna yana ta wahala a cikin musulunci, alhali shi kafiri ne bai ma sani ba. Saboda duk wanda ya ƙi abin da Allah ya saukar a ransa, zalika bi annahum karihu ma anzalallah fa ahbata a'malahum, shikenan mutum ya kafirta. Abu na biyu da yake jawo girman kai shine at-tafakhur. Mutum ya riƙa yawan ji da alfahari, alfahari da nationality, alfahari da race, alfahari da launin fata, alfahari da shi ɗan gidan masu kuɗi ko shi ɗin mai kuɗi ne, alfahari da danginsu, alfahari da ƙabila, duk abin da yake jawo alfahari. To wannan yana daga cikin abin da yake jawo mutum girman kai. Idan kana ji cewa wani abu da Allah ya baka kai special ne, saura ba su da irinsa, don haka za ka rena su a kai, to wannan yana ɗaya daga cikin musabbabin girman kai. Don haka ka riƙa ji a ranka cewa duk wani abin da Allah ya baka, to ya ba wasu ma, ba kai kaɗai ya bayar ba. Don haka kar wannan abin ya sa ka rinƙa ji ka fi waɗansu saboda shi. Kana sawa a ranka cewa kai tun da kana da abu kaza, to ka zama ka fi kowa, to ka ɗora wa kanka rigar girman kai kuma ka shiga ciki. Abu na uku shine ru'yatul fadli ala al-ghayr. Shine ka rinka ji cewa kai fa kana da wata falala, sauran mutane suna lower class, kai kana ku ne ɗan first class. An gane ko? Ku ne na musamman. Kana fara ji irin wannan, to zai shigar da kai kuma za ka zurma. Shi yasa da yawa daga cikin magabata suke cewa, "Kafa bika minal kibri an tara laka fadlan ala man huwa dunak." Ka shiga cikin layin girman kai daga lokacin da ka fara jin wanda yake ƙasan ka ka fi shi. Ba wanda yake saman ka ko wanda kuke daidai ba fa. Daga ka fara jin cewa wanda yake ƙasan ka kai ka fi shi, to ka shiga cikin layin girman kai. Idan na ce ƙasan ka, ina nufi ma'aikaci a ƙarƙashinka, ina nufi ɗan ƙodago da zai zo ya aiki a gonarka, ina nufi leburan da zai zo ya gini a gidanka, ina nufi bakaniken da zaka bashi gyara, ina nufi Wanda za ka zo ka tsaya, kai ka kunna AC, shi yana ƙara maka iska a mota. Duk irin waɗannan mutane da kake gani suna maka hidima ne ko? Daga lokacin da ka fara jin kai ka fi shi, to ka shiga cikin haddin girman kai. Saboda duk wani mutum a duniya da ka gan shi nan, ka ɗauka kai da shi iri ɗaya ne. Dama ce Allah ya baka yau, ƙwacewa a hannun wani yayi ya baka yanzu, kai ma zai iya ƙwacewa a hannunka ya ba wani. Na fata ana ganewa. In za ka guji girman kai, to ka fara ji cewa duk duniya ba wanda ka fi, dukkan ku iri ɗaya ne. Ko ka fara ji kai malami, su almajirai ne, ba ka kafa ƙarfin almajirai, almajiri ba zai hannu da kai ba, kai wa wace ce ba za a zo kusa da kai ba, kai ba wanda zai iya maka kaza. Daga lokacin da ka fara jin cewa na ƙasa da kai ka fi su, daga lokacin da ka fara jin cewa ba za ka iya zama da wani a jere akan kujera ba, sai dai kai kana sama shi yana ƙasa, to wallahi ka shiga cikin haddin girman kai, ko kai waye ba kuma ko mai matsayinka. Idan dalili ya sa wani zai zauna a ƙasa, kai ka zauna a sama, saboda wani dalili na wata martaba sai aka yi haka, amma kai ba kana ji wai saboda ka fi shi ko hakan ya zama dole ba ne, to wannan babu laifi. Amma daga lokacin da kake ji cewa kai kaɗai ne ka isa ka zauna a sama, kowa sai zai zauna a ƙasa, to ka shiga cikin haddin girman kai. Jama'a, kuna fahimta da kyau? Suka ce, "Man ra'a annahu khairun min ghairihi faqad istakbar." Duk wanda yake jin cewa ya fi wani alheri, ko takawa ce kake ji ka fi wani takawa, ai ba wanda ya san mai takawa sai wa? Kana ji da inna akramakum indallahi atqakum, ai aya ce ko? Sai ka ji ai ni na fi wani takawa, to ka shiga cikin girman kai. Wa ya gaya maka? Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ai Allah ne zai nuna wani ya ce wani ya fi wani tsoron Allah. Sababi na uku da yake jawo girman kai shine mutum ya rinka ƙoƙarin yi wa kansa ciko. Asalin girman kai ciwo ne na ƙasƙanci, sai mutum ya rinka ji cewa shi bai cika ba sai ya yi abu kaza. To wannan ciwon idan ya kama mutum, shine ma'anar maradu ash-shu'uri bin naqs. Duk wanda yake da girman kai yana da irin wannan, saboda kullum sai ya nemi ya riƙa yi wa kansa ƙari da ciko, saboda ya ɗauka in bai haka ba za ku rena shi, saboda ya ɗauka idan ba wannan abun shi makaskanci ne, don haka bari ya samo wa kansa. Ai ciwo ne. In dai kana ji cewa ka isa, baka buƙatar sai ka nuna ka isan ai. Amma in kana jin baka isa ba, dole sai ka riƙa nuna wa mutane. To a wurin mutane kuma kawai ganin ka suke kawai fanko, kai ne kake ganin kai wani ne, su sun ɗauke ka in akwai maslaha a wurinka za su maka wannan abu ne don wannan maslahar, in kuɗinka ne, in mulkinka ne, in wace ce. Daga ran da babu wannan abu, ba za su sake ganin ka da mutunci ba, kuma suna barin inda kake ba su ganin ka da wannan girman. Abu na biyar da yake jawowa shine wata cuta a zuciya da ake ce mata narjasiyya, ita ce narcissism. Duk mutumin da ya zama narcissist, duk mutumin da ya zama domineering, duk mutumin da ya zama authoritarian, shine mutumin da shi ba wanda zai daidai sai shi. Shine mutumin da yake ganin kowa bai isa ba sai shi. Kuma in an zo magana, maganarsa kaɗai ita ce ƙarshe. Kuma duk wanda bai bi ra'ayinsa ba, ba daidai yayi ba. Kuma yake tsananin son kansa akan kowa. Wannan ma yana da ciwon girman kai, yana daga cikin asbab. Amma cuta ce a cikin kwakwalwar mutum ko a zuciyarsa da take sa ya rinka jin cewa duk abin da yake hannun wasu bai kai abin da yake wurinsa ba. Kuma duk abin da ya faɗa shine daidai, abin da kowa ya faɗa ba shine daidai ba, kuma shi ba za a taɓa iya masa gyara ba. Idan kana so ka auna, bari in baku abun a taƙaice. Don Allah, a matsayinka na musulmi, domin ka guji wannan abin da muke magana a kai na girman kai, kar ka je ka faɗa cikin tarkon shaiɗan ka fara takara da Allah. Girman kai takara da Allah ne. Allah ko ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin waɗanda suka fi ƙarfinka a baya. Waɗanda suka fi ƙarfinka sun taɓa ba su ji daɗi ba, kar ka ce za ka taɓa yanzu. Idan ka lura da cewa kana jin mutane kai na daban ne, su ne a ƙasa, kai ne a sama, saboda kujerar da kake kai, saboda ƙabilarka, Saboda ƙasar da ka fito, saboda iliminka, saboda dukiyarka, saboda wani matsayinka, kai ka fi sauran mutane, to kana da cutar girma. Idan kana ji cewa kai yanzu duk wani abin da yake na gaskiya sai dai a ji a wurinka, ba a ji a wurin wani ba, sannan kai za ka iya gaya wa kowa gaskiya, amma kai ba isa a gaya maka gaskiya ba. Kuma idan aka zo gaya maka, sai ka san yadda za ka yi ka kauce, ka nuna cewa kai fa daidai kai, ko da ka yarda a ranka ba daidai din ba ne, amma kar a tashi a ce an maka 1-0, sai ka juya. Kana da cutar girman kai. Idan kana ji cewa akwai wurin da za a je wanda kai ba wurin irin zuwan ka ba ne, sai dai irin su wane da su wane, kai ka fi ƙarfin ka je irin wuri kaza, ka fi ƙarfin ka kwanta a wuri kaza, ka fi ƙarfin ka shiga mota kaza ko babur kaza, ka fi ƙarfin a ce yanzu a ganni ni da riga iri kaza, sai dai irin su wane. Kuna fahimta da kyau? In dai kana ji cewa ka fi ƙarfi ne, to kana da cutar girman kai. Saboda wannan abin da yanzu Allah ya baka, ba ku yi alkawari da shi cewa zai ci gaba da zama ba. Kenan kana nuna wa Allah bai isa ya cire maka ya canza ba kenan. Sannan kana nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki da ya yi haka, ya ba wani ƙasa da haka, kai kuma ya baka sama da haka, cancantar ka ce ta sa aka baka, ba wai ƙasaitar Allah ce ya yi abin da ya ga dama ba, dama kai haka ya kamata a maka. To kana da cutar girman kai. Jama'a, muna fahimta? Idan kana so ka auna kanka akan wannan, kawai ka lura da yaya idan kai kuskure, in aka gaya maka kana karɓa. Ku lura da wannan da kyau. Idan kai kuskuren, kana iya fitowa daga baya ka ce abu kaza da na faɗa kuskure ne? Idan kai malami ne, za ka iya haka? Shin idan wani ya zo ya soke ka akan wani abu kaza, za ka iya haƙuri ba tare da kai ka zo ka kare, ya zama mutuncin ka ne kake karewa ba, ba wai addini ba? Duk waɗannan abubuwa alamomi ne na girman kai, ta yadda kai personality ka ba isa a taɓa ba. Idan addini kake wa, wannan daban, amma kai kanka ba isa a taɓa ka ba sai an ci ka, to wannan yana daga cikin cutar girman kai. Kuna fahimta da kyau? Idan kana matsayin ofisa, waɗansu suna ƙarƙashin ka, baka isa ka sa hannu da su ba, ba su isa su sa hannu da kai su ci abinci ba, saboda su ba su isa ba, ba su isa su zauna da kai akan kujera ba, baka su isa a yi musabaha da su ba, kana da cutar girman kai. Saboda duk wannan abun da muka faɗan yanzu, wani yana ji a ransa, "Ka ni in yi haka?" To a daidai lokacin kuma ka tuna da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kai kanka inda zaka je kusa da shi, in ba don alfarma, ka san baka isa kai hannu da shi ba. To kuma yayi hannu da wanda bai kai ka ba, yayi hannu da wanda yake cikin mafi kaskancin talauci, kuma ya zauna ya ci abinci da shi. Baka taba jin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ware wani ba zai yi wani abu da shi ba saboda su makaskanta ne. Kuna fahimta da kyau? Akwai mutumin da shi wannan tafin hannunsa ba wanda ya isa hannu da shi, ɗansa na cikinsa ma ba zai taɓa iya bashi, saboda ya fi ƙarfin haka, za a rena shi. Wa ga maka ba da hannu yana sa a rena mutum? To duk wanda ya fara jin daga irin wannan abun, in ina yawan ba mutane hannu zai sa a rena ni, idan ina zama cikin mutane muna hira zai sa a rena ni, idan ina shiga cikin irin abun hawa kaza zai sa a rena ni. Akwai mutumin da na rantse da Allah, saboda tsananin girman kai kawai zai iya fa ya ci bashi, saboda ya saba hawa jirgi first class, kar ya shiga economy a gan shi a ce yau su ne a economy, to gara masa ya ci bashi. Wannan shine girman kai din ai. Idan Allah ya kai ka matsayin sai ka yi, ba laifi ba ne, amma kai baka kai ba kuma kana ji ka fi ƙarfin waɗancan. Kai ko kana da halin ba, idan kana first class saboda kai a ranka ka fi ƙarfin economy ne, to ka shiga cikin haddin girman kai. Kuna fahimta? A ce kana da mota, sai wani ya ce, "Ya baka hau motar haya?" Baka ce, "Motar haya ni din?" Saboda kana ji ka fi ƙarfi ne, ka shiga haddin girman kai. Idan Allah ya kore maka ne sai baka hau ba, sai ka hau motar ka, kai wace ce, amma baka ji ka fi ƙarfin masu hawa motar haya. Kuna fahimtar wannan? Wannan ni'imar Allah ce, ka ci yadda kake so, Allah ne ya baka. Amma idan kana ji ka fi ƙarfin wancan ne, to shi ne ka shiga cikin haddin girman kai. Kun ga ashe abu ne mai haɗari ƙwarai da gaske, saboda ka gane me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da gwargwadon ƙwayar zarra ne.
Ku lura, mafi ƙarancin abin da zai iya sa ka ji kafi wane, ka shiga cikin haddin. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Ba wanda zai shiga aljanna matuƙar a cikin zuciyarsa, ko da bai nuna ba fa, a cikin ransa akwai gwargwadon ƙwayan zarra yana ji shi ya isa, ba zai shiga aljanna ba. Saboda aljanna ba ta waɗanda suka isa ba ce, alfarmar Allah ce, zai ba wanda ya ga dama. Don haka in kai ka isa, ba za a baka ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda ya isa ya shiga aljanna don shi kansa ko don aikinsa, sai idan Allah ne ya ga dama ya tausaya masa da rahamarsa. Aka ce har kai? Ya ce har da ni. To akwai mutumin da shi girman kansa yana ji aljannar ma fa za a dai lallaba ne kawai a karɓa, tun da Allah bai da wani abin da ya fita. Allah ya tsare. Shi yasa malamai suka ce alamomin da suke nuna alamar girman kai: ƙin karɓar gaskiya, rena mutane, tafiya a cikin ƙasaita, isbalin tufafi suna jan ƙasa saboda mutum ya isa. Wannan yana daga cikin abu mafi haɗari, shine mutum ya saki tufafinsa yana ja saboda shi bai isa ba a ce tufafinsa ya ɗage, a ya fi ƙarfin haka. Mutumin da yake isbali kawai ya sake tufafinsa yana jan ƙasa ba tare da jin wani abu irin wannan ba, wannan taurin kai ne. Amma wanda ya saki tufafinsa yana jan ƙasa saboda nuna isa domin matsayinsa ne haka, wannan girman kai ne. Ku fahimci bambancin da kyau. Mun kuma faɗi bambanci tsakanin taurin kai da mai da girman kai. Taurin kai shine manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ayi kaza sai baka yi ba, amma baka jin cewa wai don kai kafi ƙarfi ne, amma kana jin cewa kai kafi ƙarfi ne. To ga irin hadisanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathatu la yanzuru Allahu ilaihim yawmal qiyamah. Akwai mutum uku da Allah ba zai kalle su ba a ranar kiyama kallon rahama. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su daga laifin da suka zo da shi ba. Duk abin da suka zo da shi za a ce ku taru da kayan ku. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Mutum na farko shine al-musbil, wanda yake sakin tufafinsa da nuna girman kai. A cikin Sahihul Bukhari, wannan hadisin, hadisin Abdullahi bin Umar, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man jarra thawbahu khuyala, duk wanda ya ja tufafinsa a ƙasa saboda nuna isa da ƙasaita. Wallahi wani lokaci idan irin video clip ɗin nan da ake nunawa na waɗansu sarakai, in ina gani yadda suke tafiya da yadda kake ganin alamar ƙasaita, ana musu bushe-bushe, ana musu kirari, ana gyara musu tufafi, yadda kake gani suke ci, mutane suna faɗuwa a ƙasa, su suna tafiya a sama. Wallahi ina tausaya musu ina tuna da irin wannan hadisi, ina tausaya musu wallahi. Idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko ƙwayan zarra girman kanka yake, ba za ka shiga aljanna ba. Yanzu wannan abin da mutum yake ji bai fi girman ƙwayan zarra ba? Tsakani da Allah fa ya ce ko ƙwayan zarra. Hadisi ne fa cikin Sahihu Muslim. Kuma ya ce la yadkhulul janna. Akwai wanda ya isa manzan Allah ya yi magana ya ce za a canza? Tun da ya faɗa fa tabbas ne haka. Kuma wani ya ma karanta ma wannan hadisin, amma shi ya fi ƙarfin a yi hannu da shi, sai dai a faɗi a ƙasa, shi kuma yana sama. Kai waye? La ilaha illallah. Yanzu mutum a daidai lokaci yana jin cewa shi bawa ne, sai dai yana jin shi sarki ne, su kuma bayi. To menene girman kan? Duk sarakuna a duniya kaf, in banda irin namu, kowane sarki yana ba da hannu, ana hannu da shi duk duniyan nan, in banda sarakuna na ajamawa, su ne kaɗai ba za a iya hannu da su ba saboda sun fi ƙarfi. Kuma wannan kujerar sun gada ta Shehu Usman Dan Fodiyo ne, shi kuma malami ne mai hannu da almajirai. Kujerar tasu ta fi tasa ne? Shi ma kuma magajin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, shi ma yana hannu da mutane, kuma ba wanda yake risina masa yake faɗuwa a gabansa. Su sun fi manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam?
Me zai sa mutum ya kai kansa cikin halaka kawai saboda dalili na al'ada ta banza wanda ba ta ɗora wa mutum komi, ba abin da ta ƙara maka? Mutumin da a wurin gwamnati yana ƙarƙashin ciyaman ɗin local government ne ma, ba kowa ba, ana iya lokaci ɗaya ma a tsige shi, amma mutum yana ji da wata ƙasaita. Idan muna irin wannan karatu, tsakani da Allah ku riƙa kai hankalinku, ba da wani muke yi ba, karatu ne tsantsa, ka rinka ji kamar da kai ake yi. Kar ka rinka ɗaukawa, kar hankalinka ya je kan kowa, ka rinka zuwa akan kai kanka, yaya za ka yi kai ka gyara. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, ba da kowa nake yi ba. Duk wanda ya shiga ciki kawai ya gyara. Duk wanda ya shiga ciki ya gyara. Allah ya gyara mana. Idan ana magana akan wuta da aljanna fa ba wasa mutane. Ba magana wasa bace wallahi. Manzon Allah ya ce ba za ka shiga aljanna ba, ka ɗauka magana wasa ce. Allah ya tsare mu. Ya ce man jarra thawbahu khuyala alam yanzur Allahu ilayhi yawm al-qiyamah. Duk wanda ya ja tufafinsa da nuna girman kai da isa, Allah ba zai dube shi ba a ranar kiyama. Abubakar sai ya ce, ya Rasulullah, inna ahada shiqqai thawbi yastarhi illa an ada'a ahadahu. Ya ce ni fa tufafina idan na ɗaura, ka san kwarjalle suke ɗaurawa. Ya ce ɗaya ɓangaren inda na ɗaura sai ka ga yana zamewa, yana jan ƙasa, sai dai in ina ƙoƙarin ja ina sake gyara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai baka cikin waɗanda suke da girman kai, don haka baka cikin wannan wa'idi. A cikin wannan hadisi akwai darussa da yawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna, ya ce kai waye sunansa? Abubakar. Kai ma wancan Abubakar ɗin ne, ba kar ka shiga cikin wannan hadisi, ba da kai ake yi ba. Sannan shi Abubakar ba yi yake ba, ya ce ina ɗagawa idan na ji. Kai kana ɗaga naka? Sannan kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wannan shaidar da ya bayar a gabansa akwai waɗansu ai bai ce lastum ku ba ku a ciki ba, wa Abubakar kaɗai ya yi. Kai yanzu sai ka tsallaka duk sahabbai, sai ka je harkan Abubakar ka ce kai ma naka ba irin haka ba. In ana magana akan wuta, kar ka yi wasa da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar da yake cikin Sahih Bukhari, bainama rajulun yajurru izarahu min al-khuyala'i khusifa bihi. Yace wata rana wani mutum Allah ya yi fushi da shi, ya sa tufafi da ya ga ya isa, yana jan ƙasa. Kawai sai Allah ya ce ƙasa ki haɗe shi. Yace fa huwa yatajaljalu fil ardi ila yawmil qiyamah. Ya ci gaba da nitsewa a cikin ƙasa kuma har ranar kiyama zai ci gaba da nitsewa. Allah ce ƙasa ki ci gaba da haɗiyarsa. Yana daga cikin abin da ke nuna alamar girman kai, ci da hagu, a ci da hagu da kuma sha da hagu. Sai ku ji wannan da kyau. Akwai wani saboda shi ɗan gaye ne, shi ɗan gayu, shi bayan da zai ci abu da dama, cokalinsa sai ya ɗauka da hagu, ko in zai sha abu ya ɗauka da hagu. Idan ruwa ne a sha da dama, amma in kwalba ce wannan da hagu yake sha. Ɗan gayu. To ga hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo wucewa, hadisi ne a cikin Sahihu Muslim. Sai ga wani mutum yana ci da hagu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kul bi yaminika, kai ci da dama mana. Irin yan gayun nan ne. Sai mutum ya ce la astati, ya ce ai ban iya ba, ban iya ci da dama ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce lasta ta, kar Allah ya saka iya. Na ce ka ci da dama, ka ce ba za ka iya ba. Ce kar Allah ya saka iya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma mana'ahu illa kibr, girman kai ne kawai ya hana shi. Fama rafa'aha ila fihi, tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce bai sake iya daga hannun ba kuma har ya bar duniya. Ba ya ce ba zai iya ba, ya gamu da addu'ar manya. Manzon Allah sai ya ce kar Allah ya saka iya, kuma sai Allah ya hana shi hannun daman, sai aka haramta mishi shi kuma kwata-kwata. Kamar yadda muka ce idan girman kai ya sa mutum ya yi kafirci, sai Allah ya toshe zuciyar, ba zai sake yin imani ba. Shi ma nan tun da girman kai ne ya sa ba zai iya ci da dama ba, sai aka haramta masa ci da dama kuma har abada.
Da za mu faɗa na ƙarshe, ku yi haƙuri, lokaci ya cika. Abubuwan da suke da bambanci da girman kai, ko da wani ya ɗauka girman kai ne, ba girman kai ba ne, su ba laifi ba ne. Na farko, izzun nafs, shi ne girmama kai. Girmama kai daban, girman kai daban. Girmama kai addini ne, girman kai kuma laifi ne. Girmama kai shine wato ka riƙe girmanka, ka riƙe darajarka, kar ka zubar da mutuncinka, kar ka zubar da girmanka. Kuna fahimtar wannan? Wannan shine girmama kai. Bambancin da ke tsakaninsu shine wannan ɗaukaka ce ta addini ko kuma ta rayuwa da Allah ya baka, sai ka riƙe girmanka, ka yi abin da zai sa a yi respecting ɗinka, kar ka yi abin da zai sa a rena ka, ko a rena ofis ɗinka, ko a rena profession ɗinka. Ka riƙe shi yadda ya kamata. To Allah yana son duk wanda ya bashi abu ya riƙe da kyau. Wannan girmama kai ne, ba shi ne girman kai ba. Kuna fahimta da kyau ko? Yawwa. Kar ka bari wani ya ci ma tuwo a ƙwarya, kamar yadda ake cewa. Kar ka bari wani ya wulaƙanta ka, girmama kai ne. Kar ka bari wani ya ƙasƙantar da kai a inda kake da darajarka. Wannan ka riƙe mutuncinka da darajarka, wannan yana da kyau a addini, don Allah baya so mutum ya zama mai rauni alhali kuma yana da damar da zai nuna ƙarfi. Kuma saboda musulmi a ko'ina, al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Allah baya son mu'mini mai rauni. Kowa in ya ganka ya galgala ka, kowa ya zage ka, a'a, ka riƙe mutuncinka. Wannan shi sanin girmama kai ne, ba girman kai ba. Kun fahimci wannan? Abu na biyu shine, wato, abu na biyu shine yin cin moriyar abin da Allah ya azurta ka da shi. Wannan ma ba girman kai ba ne. Allah yana so idan ya maka ni'ima ya ga alamar ni'ima a gare ka. Kar ka wai don zaka guje wa girman kai sai ka daina sa tufafin da ya dace da samunka, ka daina hawa motar da ta dace da samunka, ka daina shiga gidan da ya dace da samunka, ka daina duk abin da za ka yi. Waɗannan duka suna cikin wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Kuma ka ba da labari idan an baka wata ni'ima ba da niyyar girman kai ba, wannan duka ya halatta. Ina fata an fahimta. Ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa tayri wa utina min kulli shay. Wannan ba laifi ba ne. Allah ya ba mu ilimin kaza, Allah ya sanar da mu abu kaza, Allah ya ba mu arziki kaza. Wannan in dai ka faɗa don nuna ni'imar da Allah ya maka ne. Idan girman kai kake nufi, ai Allah ya sani a cikin zuciyarka. Kuna fahimta? Don haka at-tahaddathu bi ni'matillahi shukru, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma bayan haka, yana ɗaya daga cikin abin da ba girman kai ba shine wato siyanatun nafs, shine mutum ya zama yana da tsari a rayuwa. Mutane ba su da tsari. Wani za ga yana da tsari, sai wani ya ce wani ya cika girman kai. Misali, tsari akan lokaci. Kana da lokaci, kana da abubuwan da za ka yi, wani ya zo ya ce sai ya ganka, ka ce a'a, kana da wani abun da ya fi wannan muhimmanci. Wannan ba girman kai ba ne. Kuna fahimtar wannan? Siyanatun nafs. Kana so in ka zo wuri ka sa kayanka mai kyau, kai ba za ka zauna a ƙasa ba, kowa ya zazzauna ya ɓaɓɓata kayansa, kai ka zauna ka ce sai da shimfiɗi. Wannan duk siyanatun nafs. Kuna fahimta? Wannan saboda kai kana da tsafta, wasu kuma ba sa da tsafta, kai kana so ka kiyaye. An kawo kwano a za a ci abinci, kowa yana ɗaukan abu yana ci da datti, kai sai ka ce sai ka wanke. Wannan siyanatun nafs. Ma'anarsa shine tsarin rayuwarka wanda kake yi saboda ya zama kana tafiya akan tsari. Wannan ba girman kai ba. Saboda kar mutum ya yi misconceiving abin da muka faɗa na batun girman kai, sai ya ɗauka duk mutum mai tsari yana da girman kai. In an kira shi ma baya ɗaukan waya, wannan ba shi ne girman kai ba. Kuna fahimta ko? Da ka kira shi bai ɗauki waya ba, me yake yi? Sannan sai ka auna cewa yana cikin wajiban musulunci in an kira wannan wayan taka a ɗauka? Ai ba wajibi ba ne. In ka je gidan mutum ka yi sallama sai ya ki fitowa, ya halatta, ba girman kai ba ne. A musulunci halal ne in ka je gidan mutum ka yi sallama ka ce wa alaikumus salam, ka koma, ba zan zo ba, ba zan fito ba, ya halatta.
Allah ne faɗa Qur'ani ya ce wa in qila lakum irji'u farji'u. In an ce ku koma, ku koma. Idan baka koma ba, kai ne kai girman ka. Kuna fahimta da kyau? Yawa, don akwai wani yana da tsari, sai kowa ya ɗauka girman kai. Ya fito yana sauri, ku kuna so duk sai ya bi ku duka, sai ya muku sallama, saboda ku kuna zaune a gindin bishiya, ba ku da abin da kuke yi. In bai gaishe ku ba, ku ce yana da girman kai. Wannan tsari ne, yana da abin da zai je yi, kuma ku da abin yi, sai yana gaishe ku. Kuna fahimta? Allah ya kyauta. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya yafe mana. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.